Sanda a Florida sun ce wani ɗan bindiga ya harbe wasu maza biyu da kuma wata mace guda a Jacksonville. Dukkan mutanen da abin ya ritsa da su baƙar fata ne.
The shooter had authored several manifestos, one to his parents, one to the
Magajin gari TK Waters ya ce mai harbin ya bayyana ƙudurorinsa zuwa ga iyayensa da 'yan jarida da kuma jami'an tsaro. Harbi ne na wariyar launin fata, ya tsani baƙar fata. 'Yan sanda sun ƙara da cewar ɗan bindigar farar fata ne mai shekaru 20, ya kuma harbe kansa a jim kaɗan bayan ya kashe mutanen uku. To sai dai har yanzu babu tabbacin mamba ne shi a wata babbar ƙungiya. Akalla mutane bakwai ne suka mutu a Haiti sakamakon buɗe wuta da gungun 'yan daba suka yi wa masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar Port-au-Prince. An gudanar da zanga-zangar ne ƙarƙashin jagorancin shugaban wata coci da nufin kawo ƙarshen hare-haren 'yan daba. Sabon rikici ya ɓalle tsakanin wasu ƙungiyoyi masu gaba da juna akan yankunan da suka karɓe.
Haitian police are struggling to contain armed gangs who now control more than
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sandan Haiti na fama da 'yan daba waɗanda suka karɓe ikon kashi 80 na babban birnin ƙasar. Garkuwa da mutane da cin zarafi da kuma kisan kai sun sanya ɗaruruwan mutane yin ƙaura. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ya ce kusan mutane 9,000 ne suka tsere daga mahallansu a babban birnin ƙasar. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Chile sun ce ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da gwamnati sun yi zaman dirshan a harabar fadar shugaban ƙasar da ke Santiago, babban birnin ƙasar, da nufin bayyana takaicinsu game da yawaitar cin hanci a gwamnati. Sun kuma nemi shugaban ƙasar Gabriel Boric mai sassaucin ra'ayi ya yi murabus bayan wasu masu goyon bayan gwamnati sun shiga zanga-zangar. A farkon wannan wata ne wani minista ya yi murabus biyo bayan zargin jam'iyyarsa da hannu a musayar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin Donald Trump ya ce gidauniyar yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban ƙasar ta Amurka ta sami kusan dala miliyan 20 cikin makonni 3 da suka gabata. Gidauniyar ta samu tagomashin kuɗaɗen ne lokacin da ake tsaka da tuhumar Mr. Trump da yunƙurin murɗe zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2020. A halin yanzu yana fuskantar tuhume-tuhume guda huɗu da suka haɗa da biyu masu alaƙa da iƙirarin ƙarya da kuma harin da mabiyansa suka kai zauren Capitol da ke birnin Washington. To ƙarshen labarin duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. An ayyana shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, wanda 'yan adawa suka yi zargin an tafka maguɗi. Mnangagwa ya samu kashi 52.6 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar da yadda hukumar zaɓen ƙasar ta sanar. Babban abokin takararsa na jam'iyyar CCC Nelson Chamisa ya samu kashi 44 a cikin ɗari na ƙuri'un. Ga dai rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana.
An dai sake zaɓar Mr. Mnangagwa a matsayin shugaban ƙasar ta Zimbabwe ne a wani yanayi mai cike da rudani. Babban abokin takararsa ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen. Tun da farko kafar yaɗa labaran ƙasar ta ayyana jam'iyyar Mnangagwa a matsayin wadda ta samu kashi kusan 2/3 na kujerun 'yan majalisun dokokin ƙasar. Masu sanya idanu na ƙasashen waje a zaɓen sun ce an samu kurakurai a zaɓen. A 2017 ne juyin mulkin da aka yi wa shugaba Robert Mugabe ya ba shi damar zama shugaban ƙasar. Har yanzu dai 'yan ƙasar na fama da matsalar hauhawar farashin kayayyaki da talauci da kuma fargabar da sauyin yanayi ka iya haifar musu. A lokacin da ya karɓi mulki a farko, ya ɗauki alƙawura da dama, ciki har da na sauya rayuwar al'ummar ƙasar. To amma duk da haka ƙasar na fama da matsaloli, inda ko a watan da ya wuce sai da aka ayyana ta a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da matsalar hauhawar farashin kayayyaki a duniya. Sannan ga matsalar rashin aikin yi. Kazalika alkawarin da ya yi na tabbatar da kare 'yancin ɗan adam ma ya gaza. Ko da yake rahotanni sun ce an ɗan samu ci gaba idan aka kwatanta da lokacin mulkin Mr. Mugabe. Kafin zaɓen na bana an ɗan samu matsaloli, inda kwanaki kafin zaɓen ma sai da 'yan sanda suka kai samame ofishin hukumar zaɓen ƙasar, sannan suka kama wasu ma'aikata da dama, abin da ya sa lauyoyi a ƙasar suka zargin cewa duk yunkuri ne na haifar da matsala a zaɓen. Yanzu da 'yan adawa na da damar mako guda su ɗaukaka ƙara a game da sakamakon zaɓen, to amma ba su da cikakken ƙwarin gwiwa akan kotunan ƙasar.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To daga batun zaɓe a Zimbabwe sai kuma jihar Borno, inda gwamnati ta musanta zargin da wasu ke yi cewa ana nuna bambancin siyasa a rabon tallafin kayan abinci da take baiwa jama'ar jihar. Tallafin kayan abincin dai wani ɓangare ne na gudunmawar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ya rabawa jihohin ƙasar domin rage raɗaɗin soke tallafin man fetur. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Bayan samun tallafin naira biliyan 5 daga gwamnatin tarayyar Najeriya ne, gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya sanar da cewa ya ƙara yawan mutanen da za su samu tallafin kayan abinci a jihar daga mutum 300,000 da ya tsara bayarwa tun da farko zuwa mutum 400,000. Sai dai kuma kwanaki bayan fara rabon kayan abincin, wasu jama'ar jihar sun ce akwai rashin adalci a yadda rabon ke gudana.
Gaskiya lamarin na son sai a hankali. Kaga wannan tallafin da aka janye, kusan talakan Najeriya gaba ɗayan mu ne muke jin lamarin tallafin nan, ko ba haka ba? Kuma ba a zaɓi ɗan APC ko ɗan PDP ba a batun wajen cire tallafin nan. To sai yake kasantuwa kawai abin da ana yin shi ana nuna kabilanci a ciki ne. Za ka gani abincin katin da suke bayarwa, sai dai kawai ka ji an raba kati, ba za ma ka san lokacin da aka raba katin ba. Lamarin nan gaskiya babu adalci a ciki. Jiya wannan yan anguwanmu an ce sun je sun karɓa, amma ni ban san ma ta ya aka suka je sun karɓa. Kuma kowane unit na taɓe mutum 20-20 suke ba, mata 10, maza 10, kaga ya kama mutum 20 kenan.
Sai dai kuma a ɓangare guda, kakakin gwamnan jihar Isa Gusau ya musanta wannan zargi.
To wanda suke karɓan abinci ake ba su abincin nan, ya ma za a san dangantaka mutum a siyasa? Saboda yawanci ai ba wai 'yan gwamnati ba ne na farko wanda suke shiga layi a ba su abinci, ba kuma mutane ne wanda suke gaban ba. Mutane ne masu zaɓe. Ko masu zaɓe, ya za ka san wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba? Tunda ba wai mutum zai je zaɓe zakka da kuri'a ba ne ya ɗaga hannu ya nuna maka. Waɗanda suke gudanar da rabon ba abin da ya haɗa su da siyasa. Ma'aikata ne na State Emergency Management Agency, IDP camp ake zuwa inda akwai IDP camp. Inda ba IDP camp ana tara jama'a ne.
Hakanan kuma akwai mutanen da suka ce an ba su wannan tallafi ba tare da neman sani ko kamun kafa ba.
Suna an ɗauka sunan mu na namban wayan mu ne, sai kuma nan da kamar sati ɗaya sai an kawo mana wannan katin ƙarfe 12 na dare. Bayan an kawo katin sun ce ku je gobe da safe makarantar Mafoni, a nan makarantar Mafoni aiki nan. To a wannan makarantar da mun je mun karɓa. Kowane unit ana ɗauka mutum 20 20 ne. To ni na makauci na aka hada buhu ɗaya muka raba.
Gwamnatin jihar Borno dai ta ce tana da tsari mai kyau na rabon kayan tallafin ta yadda zai kai ga dukkan mabukata.
Daga watan da ta gudana, watan Yuli, an raba abinci a garin Goza, an raba a garin Baga, a garin Doron Baga, a garin Koskawa, an raba a Jeri da Maiduguri, sannan an sake gudanar da rabuwa na musamman yanzu haka a kuma haka za a je garuruwa daban-daban a raba. To tsari ake yi, ana bin inda mutane suke da yawa ne. Yanzu misali in ga Maiduguri, kusan sai a ce rabin mutanen Borno ya duk wani wanda ke wani local government yana da wani ɗan uwa ko wani wanda ya sani da yake da Maiduguri.
Wayata ba ta ɗaukar caji ko
Saboda haka wayanda suke da korafin na madadin gwamnan jihar Borno ina ba su haƙuri. In Allah ya so ya yarda wannan rabon zai isa ko'ina.
A bisa sabon tsarin tallafin na naira biliyan 5 ga jihohin Najeriya dai, gwamnatin tarayya ce za ta samar da kashi 52 na jimillar kuɗin, yayin da jihohi da ƙananan hukumomi za su samar da sauran kashi 48. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a shirinmu na hantsi za ku ji shawarar da masana a Najeriya suka bayar ta ɗaukar matakan dindindin a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na sauƙaƙa wa al'umma tsadar rayuwa bayan janye tallafin man fetur a ƙasar. Sai ku kasance da mu. Kuma har yanzu muna Najeriya, inda a makon da ya gabata babban bankin ƙasar ya sanar da zai koma baiwa masu kamfanonin musayar kuɗi na BDC dala a wani mataki na karya dalar a kasuwar bayan fage. Ko da yake CBN ya fitar da waɗansu sharuɗa waɗanda sai an bi su ne za a dawo bayar da kuɗin kamar yadda ya zayyana, amma ba a suma ba. Aminu Gwadabe shine shugaban ƙungiyar 'yan canji ta Najeriya. A hirarsa da Buhari Muhammad Fage ya ce masu BDC su ne wuƙa da nama wajen samarwa kansu makoma. Ga dai da hirar tasu ta kasance.
To duka dai abubuwan da ke faruwa ya nuna cewa su yan BDC sun rage su ne kowa su ne taga na samun mafita.
Halin da ake ciki yanzu da suke ciki tsakaninsu da babban bankin Najeriya.
Ba ma tsakaninsu da babban banki ba, tsakaninsu da kowane ɗan Najeriya, saboda kowane ɗan Najeriya fatan shi a ce Kuɗinmu na Najeriya ya yi daraja, ya yi albarka.
Ɗaya daga cikin koken da babban bankin Najeriya ke yi shine duk dokar da aka shimfiɗawa masu harkar BDC sai sun karya ta. Me za ka iya cewa game da haka?
Gaskiya wannan shine babban matsalar mu. Sai mu duba wannan kamar yadda su yanzu bankin tsakiya ke yi, suna tacewa waye wa'inda za su iya yi da wa'inda ba za su iya yi ba. A halin gaskiya ba ta suna da rashin yadda shine matsalar mu da muke fuskanta, amma za a iya gyarawa. To alhamdulillah yanzu ana samun mu, ana neman shawarar mu, kuma ko da yaushe muna da mafitan da za mu ba gwamnati insha Allah.
A makonnin da suka gabata kamar an tattauna tsakanin ku shugabannin 'yan canji da kuma babban bankin Najeriya.
Assalamu alaikum.
Wannan sanarwar da ta fito yana nufin kenan dawowa za a yi ganga-ganga a ci gaba da baku wannan dala domin kasuwa ta sauƙi?
Barka dai. Na kira ni bana kusa da wayar. Alhamdulillah. Na ka kira ne bana kusa da wayar.
Ai dama na ɗaya ba an ce ba mu yi ba. Yanzu haka ma maganar da ake yi na gyaran gida ne, a gyara gida a ga waye suke yin abin da ya kamata.
Eh?
Saboda akwai tuhumomi da yawa, tuhumar security ne, tuhumar ita bankin tsakiya ne, tuhumar 'yan jarida ne,